Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Mujahid Sunusi Pilot Fage. Kamar yadda jiya muka fara bayani akan stable coins da coins da ake trading da su da makamantansu. To yanzu za mu ɗora. Mun ɗan fara bayani akan yadda ake trading. To kasancewar kuma bidiyon namu ya yi yawa, to yanzu za mu shiga gadan-gadan yadda ya kamata mu yi trading. Da farko misali, bari na yi muku misali, na fara yi muku misali da wannan KuCoin ɗin nan. KuCoin kusan tana da ɗan sauƙi ko kuma sauƙin sha'ani dangane da trading, dangane da register. Rijistarsa ba ta da tsauri da yawa, kuma ko ba ka yi KYC ba za ka ɗan iya hada-hada, amma sai dai ba za ka yi ta manyan kuɗi ba. Duk da ita ma Binance za ku ga tana da wannan yanayin na ko ba ka yi KYC ba za ka iya hada-hada, amma da kana da wani limit da za su baka. To a taƙaice bari mu tafi yanzu nan kun ga Bitcoin ne, darajarsa gashi nan dala dubu miliyan 13. Ita ma wannan za ku ga kamar wannan ne, CBN rate ne. Abin da yake faruwa yawanci in dai ya zama na international transaction mutum zai yi, ko kuma irin idan ya zama na cewa kasuwar da za ka yi rijista da ita international ce, duk duniya ana iya amfani da wannan app ɗin kuma da akwai kuɗaɗen duniya, to suna amfani da CBN rate ne su baka wannan ɗin. To kun ga dai Bitcoin gashi nan yanzu a dala 34,406.2 cent. To bari mu tafi tunda nan ban yi depositing ɗin wannan ba. Bari kawai mu shiga Binance ɗin. Bari mu shiga Binance ɗin mu faro daga farko. Da farko bayan ka yi ma yi rijistar ita kanta Binance ɗin, duk da za mu nuna yadda ake rijistar Binance ɗin, amma a bidiyo na gaba za mu yi bidiyo na musamman yadda mutum zai yi rijista idan mutum bai san yadda zai yi rijistar Binance ɗin ba. Bari mu koma home. Nan wajen wayannan abubuwan suna da matuƙar amfani gare ka. Ya kamata ka san su. Bari mu koma mu shiga ɗaya bayan ɗaya. Nan transfer, deposit, order, referral, convert, spot, margin, future, P2P, saving, staking, crypto loan, pool, liquid swap, card, ETH 2.0 ta da sauransu dai. Misali, bari mu faro daga farko transfer. Transfer ɗin nan me take nufi? Tana nufin za ka iya canja wani kuɗi ko kuma wani coins ɗin zuwa wani coins ɗin. In ka so ma za ka iya depositing ta P2P wallet ɗinka ka canja zuwa coins. Wannan kuma fa deposit. Deposit za ka iya shiga ka yi depositing ɗin cryptocurrency ɗinka Ko kuma kuɗi cash na abun nan. Misali, muka yanzu nan yana kan crypto ne. Yana kan crypto. To me za mu yi depositing? Misali mu ce USDT. Idan ba USDT ba sai me? Sai mu zaɓa daga cikin wa'yannan ko kuma mu searching. Duk mutum zai iya. Bari mu ce USDT ɗin. To mun ce USDT za mu yi depositing. Gashi sun ba mu wallet address ɗin da za mu yi depositing. Ɗazu-ɗazun nan na yi depositing ɗin USDT zuwa Binance ɗin. Nan wajen copy address ɗin nan, nan za ka taɓa. Idan ka taɓa, ka kwafi wannan wallet address ɗin naka kenan. Wannan su ne wallet address ɗin. Idan kuma scanning za ka yi, za ka yi saving ɗin QR code ɗin sai ka yi scanning. To nan kuma fa me yake nufi? ERC20. ERC20 shi kan shi ma fa yauwa yana ma da kyau mutane su san cewa fa USDT kala biyu ne. Da akwai wannan ERC20 ɗin nan, da akwai kuma wanda ba ERC20 ba. ERC20 ma'ana duk wani coins da ka gan shi, ka ga an ce ERC20, to irin wanda yake under blockchain. Misali kawai abin da zan gane muku blockchain na Ethereum Etherscan. Kawai abin da zan iya muku bayani kenan a taƙaice. Wanda za ka ga idan ka shiga Trust Wallet, ka yi searching duk coins ɗin da ka shiga Trust Wallet, ka yi searching ɗinsa, in ka gan shi a Trust Wallet to ERC ne. Idan ba ka gan shi ba to ba ERC ba ne ba. Misali bari na nuna muku wani abu guda ɗaya. Roqqu. Roqqu suna da me? Suna da USDT. Ga USDT ɗin Roqqu. Afwan. Ga USDT ɗin Roqqu. To amma me? Ba ERC ba ne ba. Ba ERC20 ba ne ba. Kun gane lissafin? Don haka yanzu idan ka ce za ka sayi USDT a Roqqu ka tura shi zuwa Binance, to ba zai je ba. Saboda ba iri ɗaya ba ne. Na Binance ERC20 ne, wannan kuma fa ba ERC20 ba ne ba. To wanne ne ERC20? Bundle. Na Bundle. Bundle suna da ERC20. Bundle suna da ERC20. Gashi nan wannan. ERC20 ne na Bundle. Idan ka shiga yanzu ka ga idan siya za ka yi, ka ga a farashin da za ka siya. Idan kuma siyarwa za ka yi, to ka ga a farashin da za ka siyar. In za ka siya, za ka siya a 472 kowace dala ta USDT kenan point 76 cent. In kuma siyarwa za ka yi, za ka siyar a 468.33 cent. To wannan shine ERC na Bundle kenan. To mu koma can abun nan. In ka taɓa wannan copy address ɗin, to ka ga ya nuna ma copy successful. Ko kuma me? Kai wannan ka danna nan save QR code. In ka danna to zai zama na ka yi downloading ɗin wannan ɗin. Kaga ko ka yi downloading ko ka yi sharing ta Telegram ko Facebook ko makamancin haka. To sai ka zaɓi wanda za ka yi. Hanya biyu.
Idan ka tashi kai kuma inda ka je za ka turo wannan ɗin, sai ka turo. Sai abu na biyu, mu tafi, mun gama da crypto, ɓangaren crypto. Haka idan Ethereum ne ka ce za ka yi depositing, za ka shiga, za ka taɓa Ethereum. Waɗannan duk crypto ne. To, network. Haka idan crypto ne, idan Ethereum za ka yi depositing ko Bitcoin ko BNB ko EOS. Kun gani, bari mu koma muga ko network yauwa. To kun gani shi ma na Ethereum. Haka shi ma za ka taɓa nan ɗin, copy address. Bayan nan sai mu dawo nan. Kun ga da ai a nan yake crypto. To yanzu sai mu koma nan fiat. To kun ga gasu nan. Me yasa ba ku ga kuɗaɗen ƙasashen duniya gaba ɗaya ba? Sai ya zama na AUD ne waye gaba ɗaya dai ba su fi 10 ba. To waɗannan, iya waɗannan ƙasashen su ne suke da license, Binance suke da license da su wajen me? Wajen yin register da trading na ƙasashe. Kun ga akwai South Africa, shine ZAR ɗin nan, ga Vantage menene Doge, wasu ma dai ban san su ba, Ukraine, Turkish Lira, Russian Ruble, Russian Ruble, Probit waye, duk dai ga su nan. To mu kuma fa ga mu nan NGN, Nigerian Naira. To sai mu zaɓi me? Sai mu zaɓi Nigerian Naira ɗin. Sai mu ce shi za mu yi depositing. Idan muka taɓa zai kawo mu wajen da za su ba mu wannan account ɗin da za mu abun nan. To kun ga a nan, nan abin da suke nuna mana. Duk depositing da za ka yi za su ɗauki ₦150 charges. Ko nawa za ka yi depositing. Don haka idan ka yarda sai ka ce to shi kenan. Sai ka ce za ka yi depositing ɗin, misali mu ce 1,000. To 1,000n da za ka yi depositing, ka ga in sun cire 150 fee nasu, nawa ne zai rage? 850 shine zai rage. To in ka ga dama sai ka ce continue. Yanzu alal misali mu ce bari dai ma mu bar shi a 1,000 tunda misali muke. Bari mu yi depositing ɗin 1,000. Sai mu ce to continue. Nan za mu taɓa continue. Idan muka taɓa nan zai kai mu gun da za su ba mu account number ɗin da za mu tura kuɗin da sunan bankin da makamantansu. Nan pay with bank transfer. Sai mu taɓa nan ɗin. Bayan mun taɓa nan ɗin, to gashi nan abin da suka ba mu, account number ɗin da suka ba mu, wannan ita ce account number ɗin. Wannan kuma sunan da zan gani ne, beneficiary's name, Binance slash Mujahid Sunusi.
Sai me? Bankin, ga sunan bankin nan, Providus Bank. To idan ka tashi ɗan nan wajen wannan ɗan takardar guda biyu ita za ka taɓa. Nan ne ma'ana ka yi me? Ka yi copy ɗin account number ɗin sai ka taɓa. Kun ga ya nuna mana copy ya ɗauke. To don haka sai mu minimizing. Mu tafi banki misali mu ce za mu yi depositing ɗin. Nawa za mu yi musu transfer? 1,000 za mu yi musu transfer. Wannan account number ɗin da muka kwafo. Sunan bankin Yawwa, ok, yauwa ga shi nan. Ga bankin nan. Sai mu taɓa. Bayan mun taɓa, to ga shi nan. Korapay Binance slash Mujahid Sunusi. Sai mu saka 1000 naira. Abin da ka nuna musu za ka yi depositing a can. Duk abin da ka ce za ka yi depositing kada a nan ka canja. In 1,000 ka ce za ka yi depositing ka rubuta a can, to 1,000 za ka yi transfer. In 1,100 da naira 50 ka ce, 1,150 ka saka, ma'ana 1,000 ta je maka, to 1,150 za ka tura daga nan. Sai mu ce bari mu yi musu yadda saka wannan misali, mu ce Binance slash Mujahid Sunusi. Sai mu ce continue, sai mu sa pin. To masha Allah, kuɗi sun tafi. Kuɗi sun tafi. To immediately ba wani daɗewa, bai fiye daɗewa ba. To nan an yi min alert an cire kuɗin. An cire 1,000. To tunda an cire yanzu ni kuma za su yo min email. To kun ga ga email nan ya shigo. Kun gani ba daga Binance. Ga shi nan na yi me? Na yi receiving ɗin 800 da naira 50. To haka tsarin yake. Kun gani ko? To yanzu sai na koma Binance ɗin. To kun gani nan sun nuna mun deposit successful. Sai suka ce view history ko kuma me? View wallet. Kawai sai na taɓa view wallet ɗin. In na taɓa view wallet, ga shi nan sun dawo da ni wallet. To a ina nake? Overview. A overview nake. Sai na tafi ina? Sai na tafi, okay. Na koma dai wallet ɗin. Ko kuma mu shiga withdraw. A crypto muke. To nan za mu je. Fiat ɗin nan, nan za mu taɓa. Ga kuɗinmu nan. 851. 850 daman zai kama, to ina da canjin naira 1 da kobo 80. To nan bayan mun me? Bayan Mun yi depositing ɗin naira. Idan naira fa ka yi depositing, in kuma Ethereum ka yi depositing ko Bitcoin ko waye da sauransu, sai ka zo. Yanzu nan kun ga misali, ai a wallet muke. A wallet muke nan. Kun gane? Sai mu taɓa nan trade. Idan muka taɓa trade misali, kun ga muna wannan na Doge USDT. Doge USDT. To wajen za mu taɓa Doge USDT. In muka taɓa nan zai nuno mana favorite waye waye da sauransu. To sai mu tafi kawai searching nan wajen nan search. Sai mu taɓa, sai muyi searching ɗin coins ɗin da muke so. Misali sai mu ce NGN. To idan muka ce NGN, kun ga naira kenan. Nigerian naira. To a nan za mu gani wasu coins ɗin ne ake siyarwa da NGN. To kun ga gashi nan ana siyar da BNB da NGN, Bitcoin da naira, BUSD da naira, Ethereum da naira, Link da naira, LTC, TRX Tron kenan da naira. Nan duk darajarsu ne a yanzu haka, current price ɗinsu ne, yadda ake siyan su, yadda ake siyarwa. Kun gane ai? USDT da waye da sauransu. To ni alal misali na saba yin trading da USDT, kuma kai ma ina baka shawara ka zaɓi ɗaya daga ciki. Ko ka zaɓi USDT ko ka zaɓi BUSD. Ko ka zaɓi BUSD ko ka zaɓi USDT. Saboda me? Kamar yadda na yi bayani a wancan bidiyon, stable coins ne. Kun gane lissafin? Stable coins ne. Don haka duk siyayyar da za ka yi a matsayin dala suke. Kawai za ka canja naira ɗinka ne zuwa dala. Haka kuma idan kana da misali USD, dan da akwai bawan Allah da Umar yake min magana yake cewa yana da USD a Binance kuma yana so ya canja shi zuwa naira. Yana so ya canja shi zuwa naira. Ya yi withdrawal ɗin naira ɗinsa, sai ya ce ya za a yi. Sai na ce to, kun ga yanzu misali a nan duk NGN, babu USDT, babu USD, I mean. Kun gani? Barantana USD ya canja zuwa naira. Afuwan. Barantana ya canja zuwa naira. To don haka me zai faru? Abin da zai faru, abin da zai yi misali, USD ɗin nan tasa sai ya canja ta zuwa USDT. NGN. Kun gane? Sai ya canja ta zuwa USDT, daga USDT kuma ya canja zuwa naira, daga naira kuma ya withdrawal ɗin kuɗinsa zuwa account ɗinsa. Yauwa, aha, ya yi daidai, madalla. Yauwa, yanzu alal misali tunda mun yi depositing ɗin naira, kamar yadda na ce muku in trading za ku yi sai ku canja zuwa me? Zuwa USDT ko kuma zuwa me? BUSD. Haka ne? BUSD. To yanzu mu ɗau USDT ɗin. Ko kuma a nan abin da za mu yi, bari mu koma can ɗin mu ga wanne ne ya fi sauƙi a current price. NGN. USDT ko? USDT ana sayar da shi current price ɗinsa 471.56 cent. Shi kuma fa BUSD, BUSD shi kuma ana sayar da shi a 471.3. Kun ga wannan ya fi sauƙi. Kun gane lissafin? To amma ni bana trading da shi, da USDT nake trading. Don haka zan koma zuwa wannan. Kai shawara nake baka wanda ka ga yafi maka. Don haka sai na shiga USDT NGN. Na shiga USDT NGN. A nan me ba ga balance ɗin nawa ba, 851. To idan na ce zan siya yanzu a wannan price ɗin, afuwan, sai na taɓa nan. Na nawa zan siya? Na adadin gaba ɗaya kuɗina? In na adadin gaba ɗaya kuɗina ne, sai na danna nan 100% ɗin nan. 100%. Idan kuma na rabin kuɗin zan siya, ina muku misali ne na kuɗin da idan kuna da kuɗi da yawa, misali wani ya yi depositing ɗin miliyan 1. To miliyan ɗayan nan kuma baya so ya sayi USDT gaba ɗaya na miliyan 1, so yake ya sayi USDT na 500,000. To abin da zai yi kawai sai ya taɓa nan. Idan akwai miliyan 1 a nan ɗinsa, a balance ɗinsa nan, sai ya taɓa nan 50%. To ya ce ma'ana zai siyi na rabin kuɗinsa, nan kuma na kwatan kuɗinsa, nan kuma na kaso uku cikin huɗu na kuɗinsa, nan kuma 100% na kuɗinsa. Wayannan suna da mahimmanci mutane su gane su. 25% na 25% za ka sayar, ko kuma a'a kana da coins misali, kana da coins ko kuma ka siyi coins, to amma ba duka kake so ka siyar ba. Sai ka ce to sai ka zaɓi ɗaya daga ciki. Za ka siyar da 25% ne na coins ɗin da kake da shi, ko 50% za ka siyar da shi na coins ɗin da kake da shi, ko 75% za ka siyar da shi na coins ɗin da kake da shi, ko kuma 100% ɗin za ka siyar. Kun gane lissafin? Sannan nan shi ma yana da matuƙar mahimmanci. Shi kuma za mu zo sa nan wajen. Kun gane? Za mu zo sa. Yauwa. Don haka sai mu ce to ni yanzu tun da kun ga kuɗin ba yawa sai na taɓa nan ɗin 100%. To kun gani? An wuce 25%, an wuce 50%, an wuce wannan percent, ga abin da zan samu. To kun ga abin da na ce zan siya. Kun ga abin da zan samu a nan, gashi nan ya fito. 1 USDT point 80. Kun ga bai kai 2 USDT ba. Amma a wane farashi ɗin? A wannan price ɗin. 471.60. Kun gane lissafin? To yanzu in na ga dama ina danna buy USDT, shi kenan za a siya mun. Yanzu misali sai na ce buy, shi kenan har an siya. Kun ga abin da ya rage mun naira 2 da kobo 98. Yanzu har an siya mun, ko kuma na ce har na siya. Kun gane lissafin? Mu tafi history. More order, nan history ne. Idan muka shiga, kun gani? Kun gan shi? Na siyi me? Na siyi USDT, USDT me? USDT NGN, USDT slash NGN. Yaushe? 3 ga watan 1, 2021. Ƙarfe nawa? Ƙarfe 10 da minti 6 da sakan 17. Ƙwaya nawa na siya? Na sayi ƙwaya 1.8. To kun gani ko? To haka abin yake.
Yanzu nan alal misali, in kun lura nan, nawa ga wata? Nawa ga wata? 2 ga watan ɗaya. Na sai me? Na sai Doge, gashi nan Doge USDT. A kan nawa? A kan naira, a kan USDT, a kan 0.103, 0.103 USDT. Ƙwaya nawa? Ƙwaya 152,777. Kun gane lissafin? To yanzu wannan coins ɗin jiya na siye shi da daddare. Yana kan order a yanzu haka. Na sa masa farashi. Farashin kuma in ma nan da wata za a je ba ƙaramin riba za a ci ba. Kun gane lissafin? Yanzu nan duk trading ɗin da na yi ne jiya. Yanzu alal misali a bidiyon da na yi muku jiya, ba na saka order ba na Doge. Na saka order na wannan zan siyar na USDT NGN. Na saka order na TRX USDT. To kun ga TRX ɗin nan USDT, kun ga na siyar da shi. A me na siyar da shi? A wannan price ɗin. Ƙwaya nawa? Ga adadin nan. Ribar nawa na ci? Ni kaɗai na san ribar da na ci. Ga kuma wannan shi ma na siyar da shi. USDT NGN ɗin nan da na nuna muku a wancan bidiyon. Sannan me Doge USDT fa. Kun ga na sai Doge USDT. Amma a yaushe na siyar da shi? A jiya na siyar da shi. A nawa na siyar da shi? Kun ga a price ɗin da na siyar da shi. Ribar nawa na ci? Allah ne kaɗai ya san ribar da na ci. Saboda me? Jiya kasuwa ta yi kyau. Alhamdulillah. Na siyar a wannan farashin shine na ƙara sai. Yanzu kun ga dai ma misali Doge ɗin nan, Doge USDT. Doge USDT. Na siya a 0.1003. 0.103. Ƙwaya nawa? 15,000 da wani abu. To ni na san nawa na saka. Yanzu idan na ce zan siyar, bari ku ga. Bari na koma Doge USDT. Doge USDT. Kun ga order? Kun ganta? Kun ga order nan? Ga ta nan. Wadda na siya jiyan a 0.103. Yanzu kuma kun ga current price 0.11613. To adadin nawa na siya? 152,626. To gaba ɗaya abin da na saka na siya, na siyi na USDT ƙwaya 1,573 USDT ɗin da na sayo wannan coins ɗin. To wallahi yanzu idan na ce bari dai na ɗan nuna muku sirrin. Yanzu idan na ce zan siyar a wannan price ɗin, bari ku ga ƙwaya nawa? Ƙwaya 152626. Misali sai mu ce 15 152626. To kun ga adadin USDT ɗin da zan samu. To wannan idan ka yi minus 1573, abin da zai baka kusan USDT 100 da wani abu. Daga jiya zuwa yau ko sallamawa na yi a haka.
Barantana kun ga abin da na hara, 2 cent na hara. 2 cent ɗin nan da na hara kuma, idan Allah ya taimake ni, bari na shiga chart. Idan Allah ya taimake ni, bari mu koma daily. Kun ga daily. Kun ga jiya fa bullishing ɗin da candle ɗin nan yayi. Wannan ƙwaya ɗayan ku duba fa ku gani. Tun daga nan price ɗin ya fara. Tun da ya opening a nan. Bari mu hau kan candle ɗin mu gani. Kun ga candle ɗin nan. Kun gani ya yi opening a ina? Kun ga inda ya yi opening? Bari ku gani. Ya yi opening a 0.0056783. Ya yi closing a ina? 1050. To amma kuma me? Nan ai tail ɗinsa ne. Nan tail ɗinsa ne. Duka wannan ɗan siririn igiyar tail ɗinsa ne. Tail ɗin fa, kun ga ai tail ɗin sai da ya hitting ɗin 1.39880. Kun ga har wannan farashin sai da ya je, amma kuma ya yi closing a nan. Kun gane? A nan ya yi closing. To ya yi hitting ɗin nan. Amma me? Duk da haka ana sa ran. Yanzu kun ga a daily nake. Idan na ce misali weekly, zan kalli chart na weekly. To kun ga fa weekly shi ma. Mu tafi monthly, monthly candle. Kun ga shi ma monthly candle a yadda yake. To ni yanzu ko nan da wata ɗaya na ce zan siyar a wannan 2 cent ɗin. Kun san nawa zan ninka? Sai na ninka kuɗina fa. Dala 1,500. Bari mu ga, mu ce sell. To sai mu ce dala 1,500 ko? Eh, abin da na kashe. Amma bari na sa a 2 cent misali. Kun ga na siya akan dala 1,573. To sai mu ce za mu siyar da 15 2626, adadin coins ɗin kenan. Kun gan shi? 15 2626. To a farashin da zan siyar 2 cent, idan ya je farashin, kun ga abin da zan samu. Zan samu USDT 3,052. To kun ga na kusan ninkawa in Allah ya taimake ni. Amma zan iya katse odar idan na ga ba zai je ba nan kwana kusa, sai na cancel. Sai na siyar, sai na kuma siya in ya ƙara yin retracing a ƙara tafiya da ni. In na ga dama zan iya bar shi kuma har sai ya je wannan price ɗin. Amma akwai lokacin da zan duba na gani idan price ɗin zai je, zan gani. In aka yi wani retracing ɗin. To wannan shine dai abubuwan da suke faruwa. Yauwa, yanzu kun ga mun sayi USDT ko? To idan mun tashi mun sako, mun yi depositing ɗin naira mun sayi USDT. To kun ga alal misali dama ina da ragowar USDT ɗina a ciki. To kun ga ya haɗe, yanzu ga adadin USDT ɗin da nake. Ɗazu na yi depositing ɗin 650 da nawa ne. To yanzu kun ga ina da USDT 680. Dama na yi depositing ɗinsu ne don na wannan. To ya ake siyan coins? Yanzu alal misali idan na ga dama zan ce zan sayi coins ɗin a wannan current price ɗin, ma'ana nan. Kun gane? Idan na ga dama kuma zan ce ba zan siya ba, zan saka order. Yanzu nan wannan jan da kuke gani shine sell order. Duk wanda zai siya in dai current price yake so ya siya, to zai siya a wannan price ɗin ne. Kun gane? Wanda kuma zai siyar fa, Ko kuma wanda yake so ya siya a ƙasa da wannan farashin, to shine zai saka odarsa a nan. Kun gane? Shine zai saka odarsa a nan. To alal misali, ni yanzu bari ku ga, sai na ce to ina so na siya amma ba a wannan farashin ba. Misali sai na ce ina so na siya a farashin 1000 kawai. Kun gane? To ƙwaya nawa zan siya? Kawai zan siya 100% na dalar da nake da ita. Gashi nan. To kun ga adadin abin da zan samu idan na ce zan siya a wannan price ɗin. Ga adadin abin da zan samu. Ƙwaya 68,024 shi ainihin Doge ɗin da zan samu. To yanzu ina cewa buy, zan saka order ne. Bari na danna buy ɗin. Ok, 100% buy. Kun gani? Ga order nan. Kun ga? Kun ga na saka order yanzu. Kun ganta? Doge USDT. Ok. Afuwan. Na so na yi mistake fa. Ga a price ɗin da zan siya. 100%. Yauwa. Yanzu na ga abu. To alal misali kun gani? Ga order ga ta nan. Na saka. Na saka a price ɗin 1.00, ma'ana 1 cent. A kan 1 cent nake so na siya. Duk sanda price ɗin ya yo ƙasa ya zo 1 cent za a siyar mun. Kun gane lissafin? To haka tsarin yake. To yanzu nan, nan nan da na ce zan mana bayani. Kun san me ake kiran nan? Nan yana daga cikin Satoshi. Alal misali, nan da kuke gani 50, 6 7, I mean sorry, 70 point 70 point 60 point 50 point 40 point 30. Me amfaninsu? Yanzu alal misali, kun ga a wannan nake, tun daga shi shine ɗan yala yalan nan na sama 70. Kun ga adadin price ɗin da yake bani nan. Kun gane? Sannan dukkansu za ku ga 01 0.114999. Kun gani? Yana bani har ƙarshen price ɗin. To idan na ce kawai ni ina so na dinga gani ne a me? A 40. To kun gani? Kun ga zirukan sun koma guda huɗu? Me amfanin hakan? Idan misali a duk cent ɗaya, misali a duk coins ɗaya da na siya, so nake na bi zero da nake so na bi kar ya wuce 40 coins. To zan saka wannan four ɗin ne. Kun ga zan dinga kallon nan. Waɗannan zan dinga gani suna motsi. Idan 50 ne, idan 50 ne, nan zan kalla. To kun ga 50 yana yawan motsi saboda kusan ana sakawa a wannan price ɗin. In 60 ne, to za ku ga lambobin ƙarshen suna motsi. Kun gani? To ya danganta.
Idan kana so yanzu kun ga kamar manyan coins ma irin su BTC, ba za ku taɓa ganin in coins yayi daraja. Misali, bari mu ce ETH ma wanda bai gama yin daraja sosai ba. ETH idan coins yayi daraja, ETH USDT baya wuce zero nawa. Kun ga 02, 01, sai 1, sai 10, sai 50. Kun gane lissafin? To haka tsarin yake. Yanzu nan da kuke gani 01, yawanci za ku ga abin da suke bi wannan farashin suke bi 01001 ko makamancin haka, ko kuma 1 0.1 ATA wasu suke bi a riba, wasu kuma 0.01 suke bi a riba, wasu kuma 1 ATA suke bi a riba, wasu 10 ATA, wasu kuma 50 ATA. Kun gane lissafin? To yanzu kun gani? To kun ga a haka yana motsi. Kun ga atar yanzu darajarta a Binance $817. To in kun lura za ku ga nan ɗin 0.0 wannan ɗin su suke juyawa. Kun ga su suke juyawa? To haka tsarin yake. Riba wasu suke ci. Ana cin riba Alhaji. Bari mu ga chart ɗin. Ba wannan monthly ne. Bari mu tafi hourly. To yanzu fa kun ga awa nawa bullish kawai yake. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kusan awa 12 hawa kawai yake. Kun ga tun da yayi retracing ya samu support a nan. Kun ga yayi bouncing ma two times. Yayi bouncing nan, nan. Ya ƙara yin bouncing nan. To da yayi breaking, da ai da yayi bouncing nan sai ya tafi, sai nan ya zama support ɗinsa. Sai yayi retracing. Da yayi retracing sai ya ƙara yin bouncing a nan ɗin. Da ya tashi sai ya zo nan ɗin. Da ya zo nan ɗin sai yayi breaking. Kun ga coins ɗin da yayi breaking, da yayi breaking sai ya ci gaba. To yanzu nan ya daki nan shine last support nasa. To idan yayi retracing misali ya zo nan, to in ya tashi zai iya breaking nan ko kuma ya ƙara zuwa wannan support ɗin sai ya dawo. To haka ake trading, sai ka ga mutum yana kwashewa. Bana so bidiyon ya wuce minti 50. Da fatan kun gamsu da waɗannan abubuwan. Bari mu ɗan ƙara wasu abubuwan misali kafin lokaci ya zo. Mu shiga more. Idan muka shiga more za ku ga nan card. Ga card nan mun shiga. Wannan kati ne na Binance. Kun gane? Akwai waɗanda za su sa order a yi masu katin. Yauwa. Sai me? Mu koma nan. Nan. Deposit NGN. Ta katin ka fa za ka yi depositing. Sai mu taɓa nan ɗin. Idan muka taɓa zai kawo mu. Ni kun ga wannan ɗin da na zaɓa transfer ne. Ba zai wannan ba. Amma in ya san wata bai san wata ba. Yana zuwa. Mu koma card transfer. Yauwa. Bari mu je ta, bari mu je finance. Yauwa, bari na ɗan yi mana bayani dangane da wannan. Akwai mutane da yawa da suke ɗan samun matsala dangane da me?
Dangane da wai ka ga wai mutum ya ce wai irin su ATA, ya saka ATArsa ko Tron ɗinsa ko waye a wani abu ana earning, abin ya zo ya rufe da makamantan haka. To duk wanda zai yi wannan abin da ake kira wannan sunan staking. Kun gan shi nan staking. Wannan staking ɗin da kuke gani, mutum zai iya ajiye coins ɗinsa kuma ya zama na yana earning. Yana earning ko duk wata ko makamancin haka. Bari mu ga Binance wane kalar staking suke da shi. Kun ga suna da wannan coins ɗin Sushi, suna da Wave. Kun ga Sushi abin da mutum zai samu 20.19% zai samu a kwana 15. Wannan kuma Wave ɗin nan za su ba shi 4.7% a kwana 15. Wannan kuma COS ɗin nan za su ba shi, zai samu 21.49% a kwana 15. Wannan kuma 9.15 a kwana 30. Amma wannan check, check ya cika kenan. Wannan kuma stake now, ma'ana har yanzu ana yi, ana bayarwa. Ga DOT nan ma 16%. Bari mu ga ragowar. Duk ga su nan. To ga Tron nan ma TRX, TRX Tron za ka samu 10% a wata ɗaya idan ka ajiye, abin da za a ƙara ma kenan. Kuma har yanzu yana yi staking now. To akwai abubuwa da yawa. Time ɗinmu ya cika. Na so a ce na nuna muku ta kati da makamantansu, amma the end. Mu haɗu a bidiyo na gaba, bidiyo na biyu. Domin me? Domin nunnuna mana ragowar tsare-tsaren da yadda abubuwan suke. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, sai ku bi ku yi subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, sannan kuma ku yi liking. Sannan ku yi wa 'yan uwa da abokanan arziki sharing na yadda su ma za su ƙaru. Haza wassalam. Sunana Mujahid Sunusi Pilot. Za mu yi bayani nan gaba in sha Allahu akan yadda mutum zai yi rijistar Binance ɗin da makamantansu. Wataƙila ma na ajiye muku link ɗin da za ku yi rijistar Binance ɗin, tunda akwai referral link. Zan ajiye muku shi ko a YouTube ɗin ko kuma na tura muku ta group ɗinmu na Telegram. Na gode.